Kafin mu kawo rahoto akan yadda farashin kayayyakin abinci ya kasance a kasuwannin tudu a jihohi guda uku na arewacin Najeriya, bari mu soma da rahoto na hukumar ƙididdiga ta Najeriya, wato NBS, inda hukumar ta fitar da sanarwar cewa an samu hauhawar kayayyakin abinci a kasuwanni daban-daban a sassan ƙasar nan da kashi 15.93. Hauhawar sun haɗa da kayan citta, albasa, masara, rogo, fulawa, wake, tumatur, doya da kuma sauransu. Rahoton ya ce jihohi guda uku ne aka fi samun hauhawa, jihohin da suka haɗa da Adamawa, inda aka samu kaso 29.62, jihar Kwara kuwa kaso 28.47, sai Rivers a kudancin Najeriya kuwa kaso 28.40. Sai dai rahoton ya ce akwai jihohin da aka samu saukan farashi, wadda ya haɗa da jihar Borno da Taraba da kuma Bayelsa a can kudancin Najeriya. Yau Alhamis 18 ga watan shidan shekarar 2026, inda a duk ranar Alhamis kasuwar Bajoga da ke ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya ke ci. Sannan za mu leƙa kasuwar Celedi a ƙaramar hukumar Kirfi a jihar Bauchi da kuma kasuwar Sabuwa a ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar Katsinan Najeriya. Ga yadda farashin ya kasance, inda a yau ake sai da buhun masara bako naira 34,000 a kasuwar Bajoga. Masara an saida naira 32,000 zuwa 34,000 a kasuwar Celedi a ƙaramar hukumar Kirfi a jihar Bauchi. A ƙaramar hukumar Sabuwa kuwa an sayar da masarar naira 27,000 zuwa naira 30,000. Gero a kasuwar Bajoga naira 35,000 zuwa 36,000. A kasuwar Celedi naira 38,000 zuwa naira 40,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshoba kuma yau a kasuwar Bajoga naira 24,000 zuwa 40,000, naira 24,000 zuwa naira 25,000. Dawa a kasuwar Celedi naira 28,000 zuwa naira 30,000. A kasuwar Sabuwa dawar naira 32,000 zuwa 37,000. Maiwa a kasuwar Celedi naira 41,000 zuwa naira 42,000. Shinkafa a kasuwar Bajoga a yau naira 30,000 zuwa 32,000 zuwa 33,000. A kasuwar Celedi shinkafar naira 36,000 zuwa naira 42,000, domin ita shinkafa tana da nau'uka mabambanta. Wake a kasuwar Bajoga naira 80,000. A kasuwar Celedi a ƙaramar hukumar Kirfin jihar Bauchi waken naira 80,000 zuwa naira 92,000. A ƙaramar hukumar Sabuwa waken naira 75,000 zuwa naira 97,000, domin wake shi ma yana da nau'uka mabambanta, akwai manyan wake, akwai jan wake, akwai kuma farin wake. Waken suya a kasuwar Sabuwa naira 60,000 zuwa 72,000. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda halin kasuwanni ke ciki a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Yaya farashin kayayyakin abincin yake a gurarenku? Sai mun ji daga gare ku.